zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau dai muna Lahadi ne 25 ga watan Rajab na shekara ta 1443 bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 27 ga watan Fabrairu na shekara ta 2022. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ko da yaushe ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai hadisi da al-Imam al-Bukhari da Muslim da waninsu suka ruwaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. A ciki Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ihtajja Adamu wa Musa, faqala Adamu faqala Musa أنت آدم الذي أخرجتك خطيئتك من الجنة، وقال آدم أنت موسى الذي اصطفاك الله برسالاته وبكلامه، ثم تلومني على أمر قد قدر علي قبل أن أخلق، فحج آدم موسى. Wani hadisi yana cewa Annabi Adam da Annabi Musa sun yi wa juna, wato sun tattauna da juna da hujja. Annabi Musa alaihi salam ya ce wa Adamu, ya Adamu, kai ne wanda saɓanka ko kuskurenka ya fito da kai daga aljanna. A wasu ruwayoyin ce anta allazi akhrajtana min aljanna, kai ne ka fito da mu daga aljanna. Sai Annabi Adam ya ce da shi, Musa, kai ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ka da manzancinsa, ya zaɓe ka da maganarsa, wato ya magana da kai ba tare da shamaki ba. Kuma yanzu kake zargina akan wani abin da aka riga aka kaddara min shi tun kafin a halicce ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adam ya rinjaye Annabi Musa da hujja. To wataƙila wannan hadisi wani ya yi hujja da shi akan ƙaddara, cewa kana iya kafa hujja da ƙaddara akan laifinka, saboda gashi Annabi Adam ya yi wa Annabi Musa hujja akan laifin da ya yi na cin itaciya da ƙaddara, ya ce talumuni ala amrin qad qaddara alayya qabla an ukhlaq, kana zargina ne akan wani al'amarin da aka ƙaddara min tun kafin a halicce ni. To rashin fahimtar hadisin shi zai sa wani ya hujja da shi akan kaddara. Jiya mun yi magana akan cewa ba a hujja da kaddara akan saban Allah ko akan cutar da wani, amma akan iya yin hujja da kaddara akan wata musiba, akan wani bala'i da zai faɗa wa mutum. Faruwar musiba ga mutum ba zaɓinsa ba ne, saɓanin abin da mutum zai aikata na laifi da gangan, wannan zaɓinsa ne. Amma faruwar musiba ga mutum, wani abu na musiba ya same shi, wannan ba zaɓinsa ba ne. To abin da ba zaɓinsa ba zai iya yin hujja da ƙaddara a kansa. Shi yasa suka ce ana hujja da ƙaddara ne a alal masa'ibi la alal ma'ayibi, akan abin da yake musiba ne, ba akan abin da yake aibi ba ne, ba akan abin da yake zunubi ba ne, laifi ba ne. Wannan ba a hujja da ƙaddara a kansa. A wani hadisi malamai suke cewa ita musiba, wato shi laifi yayin da kake yin sa, Abin da ya kamata ka yi shine ka yi itirafi, ka yarda cewa ka yi laifi, ka kuma gaggawar ka tuba, ka koma ga Allah, ka daina abin da kake, ka nemi gafarar Allah, ka nemi ya yafe maka. Wannan shine abin da yake wajibi akan mai laifi, ba hujja da kaddara ba. Amma ita musiba, abin da ya kamata lokacin da ta same ka, ka yarda cewa wannan abu muƙaddari ne. Allah ya riga ya rubuta maka wannan musiba za ta same ka, wannan bala'in zai same ka. Wannan imani da kaddara za su sa ka yi haƙuri, ka lallashi zuciyarka, ka kwantar da hankalinka, ka yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara maka. Saboda haka in wata musiba ce ta samu mutum, abin da ake bukatarsa shine imani da kaddarar Allah a cikin wannan musiba da ta same shi. In wani laifi ne, abin da ake buƙata da shi ya yarda ya cewa abin da yake yi laifi ne, ya gaggauta tuba, ya koma ga Allah, ya istighfari, ya nemi yafiyarsa. Idan muka duba za mu ga Annabi Adam alaihi salam lokacin da ya yi laifi, Allah ce kada ka ci itaciya kaza, fala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kada ku kusanci wannan itaciya ku ci, za ku kasance daga cikin azzalimai. Bayan shedan ya yaudare shi har ya ci wannan itaciya, ai bai yi hujja da kaddara ba. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya aka yi ci itace, ai bai hujja da kaddara ba. Bai ce Allah kaddara mun kai ba, ya na iya. Cewa yayi qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya ubangiji, mun zalunci kawunan mu, idan baka gafarta mana ba, idan baka ji kanmu baka gafarta mana, za mu kasance cikin azzalimai, za mu tabbata cikin azzalimai. Dan Allah ya yi fatakuna min azzalimin, kada ku ci, za ku zama cikin azzalimai. Saboda ka ce ubangiji, idan baka tausaya mana ba, kai mana gafara, ma'ana ka yafe mana wannan laifin namu, lanakunanna min azzalimin, tabbas za mu kasance, za mu tabbata cikin azzalimai. Saboda haka kaga da yayi laifi ba hujja yayi wa Allah da kaddara ba, bai ce muƙaddari ba ne, i'tirafi yayi da zunubinsa, wato yadda yayi cewa yayi laifi, sannan kuma yayi sauri ya tuba, ya koma ga Allah, ya nemi Allah ya yafe masa. Ubangiji kuma subhanahu wata'ala ya ce ya yafe musu, fataba alaihi ma fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya karɓi tubansa, domin Allah mai yawan karɓar tuba ne mai jin kai. To kaga ashe wannan abu da ya samu Annabi Adam alaihi salam na laifi da yayi bayan ya riga ya tuba, ka fada cikin laifi ka tuba, wannan fadawar da ka yi musiba ce. Ko da ka tuba an yafe maka, amma dai wata musiba ce ka fada cikinta. Ita ko musiba in ka fada cikinta an ce kana iya hujja da kaddara, amma kaga bayan ka tuba ba kana cikin yi ba. Annabi Adam alaihi salam bayan ya tuba har Allah ma ya karɓi tubansa, kaga bai kamata kuma Annabi Musa ya zo zarge shi ba, saboda abu ne ya riga ya tuba. Annabi Musa alaihi salam ya san da wani, shi yasa a cikin hadisin ya ce da shi anta Musa alladhi istafaka Allah bi risalatihi wa bi kalamihi wa anzala alayka at-taura. Kaga abin nan an riga an rubuta shi a kaina, kuma ka karanta ka ji kissar ya ta kasance, ma'ana ka san cewa har na tuba na koma ga Allah, har Allah ya fi mu, dan me zaka zarge ni kuma? Saboda haka yana zargin sa akan musibar sa ne, ba yana zargin sa akan laifin sa ba, tunda ya san ya tuba. Ana zargin mutum bayan ya riga ya tuba, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Duk mutumin da zai yi zunubi ya tuba ya ce ya daina, Allah ya yafe mishi, ya nemi gafara Allah, kamar ma baya da zunubi. Saboda haka kaga babu ko mutum a zo a zarge shi. Saboda haka Annabi Adam alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam ya zo yana zargin Annabi Adam akan abin da ya riga ya gabata, ya riga ya kasance, kuma har an riga an tuba. Kaga ashe Annabi Adam alaihi salam bai hujja da kaddara ba, kamar yadda mai laifin da yake tsaka da laifi yake so ya hujja da kaddara. In kai koyi da Annabi Adam shine kai ma ka daina wannan laifin nan da nan, ka yi nadama, ka koma ga Allah, ka nemi gafararsa, ka bar abin da kake yi. Amma ba kai hujja da kaddara ba yayin da kake tsake da laifi, ka ƙi hujja da shi. Saboda haka ana yin hujja da kaddara akan abin da yake musiba ne.
Ita musiba mutum ba shi da zaɓi, ba yin kansa ba ne, wani abu ne da ba shi da hannu a ciki. Ina za mu yi misalin musiba da aikin laifi. Misali, mutum ne da yake da mota, ya zo ya aje motarsa inda ya dace a aje ta. To ya aje ta a ƙofar gidansa inda ya kamata ya yi fakin, sai wani ya zo da motarsa ya sharo ta a guje. Motar ba ita da isasshen birki, watakila ma yana waya. Ya zo ya samu wannan motar da take ajiye a inda ya dace a ajiye mota, ya daka mata. To kaga in aka zo ciki biyu ɗin nan, cikin direbobin masu motocin nan guda biyu, ɗaya mai ganganci ne, ɗaya kuma ƙaddara ta haushi. Shi wannan ganganci za a zarge shi, za a kama shi da laifinsa. Me yasa za ka tuƙo mota? Me yasa za ka san motar ka ba ta da isasshen birki? Me yasa a daidai wannan gurin kake gudu ma nan guba da ake gudu ba haka? Gune ya kamata a ce baka shigo shi a guje ba. Me yasa kuma kana tuƙi kana waya? Duk dai wasu abubuwa da za a ce yayi na ganganci a yi masa hujja da shi, a zarge shi a kai. Shi ko wannan ba za a ce me yasa ka aka zo aka daki motar ka ba, me yasa motar ka gashi abin da ya same ta. Ce wannan abu ne ba shi da hannu a ciki. To wannan shine misalin wanda zai yi laifi da kuma wanda kaddara za ta hau kansa. Da wanda kaddara za ta hau kansa. Shi wancan, shi wannan kaddara za ta hau kansa sai ya haƙuri, zai haƙurƙurtar da zuciyarsa, zai mai da al'amarin shi ga Allah. Shi kuma wancan za a yi masa uquba, za a yi masa horo gwargwadon laifinsa. To saboda haka ita kaddara ana hujja da ita a inda ya zanto abin musiba ne, kamar yadda Annabi Adam alayhi salam ya yi hujja da kaddara akan abin da ya wuce yanzu batun sabo, yanzu kuma wata kaddara ce ta riga ta faru, ta riga ta faru, yanzu ta zama masa laifi. Ka yi laifi, abin da ka yi laifi a rayuwarka, saba Allah, ko da ka tuba, wannan laifin da ka taɓa yi ai musiba ce a rayuwarka. Saba wa Ubangiji ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka yayi hujja ne akan musiba ba akan laifinsa ba. Inda laifinsa zai hujja da shi, ba zai ce rabbana zalamna anfusana ba, ba zai nemi tuba ga Allah ba, da sai ya doge akan cewa shi mai laifinsa, sai ya ce Allah ka riga ka rubuta min wannan tuntuni, bai hujja da wannan ba. Saboda haka ana hujja da kaddara akan abin da ya shafi musiba ne da mutum ba shi da hannu a cikinta, amma ba a hujja da kaddara a cikin abin da ke laifi ne, zunubi ne, ganganci ne. Mutum ba zai hujja da kaddara a nan ba, kuma hujjarsa da kaddara ba za ta fishe shi ba. Za a yi masa horo kamar yadda wani ya yi sata a lokacin a Sayyidina Umar, aka kama shi da laifin sata, ya ce kaddara ne, za a yanke mashi hannu, ya ce shi kaddara ce. Sai na Umar ya ce mu ma da kaddara Allah za mu yanke maka hannu, mu ma yanke maka hannun ka ɗauka kaddara ce. Saboda haka hujja da kaddara ba zai hana a horar da mutum ba, kuma ba abu ne mai kyau ba mutum ya riƙa laifi yana cewa muƙaddari ne shi, muƙaddari ne shi, muƙaddari, wannan ba daidai ba ne.